Hukumomin Jamhuriyar Nijar sun ba da sanarwar sake buɗe sararin samaniyar ƙasar a wani rukunin jiragen sama domin nufin baiwa matafiya masu zirga-zirga tsakanin ƙasar da kuma sauran ƙasashen duniya. Kwanaki kaɗan bayan juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 ne Majalisar ƙasar ta soji ta CNSP ta ɗauki matakin rufe sararin samaniyar ƙasar saboda abin da ta kira dalilin tsaro, lamarin da ya haddasa damuwa sosai a waje da kuma cikin ƙasar baki ɗaya. Yanayin zaman ɗarɗar da aka shiga a bayan sakamakon barazanar da hukumar ECOWAS game da harin da za ta iya kaiwa a dakarun suka kawo wa Nijar, ya sa majalisar sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum yanke shawarar rufe sararin samaniyar ƙasar a ranar 6 ga watan Agustan da ya gabata. Amma bayan shafe makonni aƙalla 4 a ƙarƙashin wannan tsari, sanarwar da suka bayar, hukumomin sun bayyana sake buɗe sararin samaniyar jirgin domin jigilar fasinja da kuma harkokin kasuwanci tsakanin Nijar da kuma ƙasashen duniya. Matakin da masana sha'anin sufurin jirgin saman tsohon ma'aikacin filin jirgin Alhaji Mustapha Kadi ke ganin ya zo a kan lokaci. Sai dai jiragen sojoji da kuma jirage na musamman ba za su ratsa sararin samaniyar Nijar ba sai da izini, musamman ma daga hukumomin ƙasar. Shugaban ƙungiyar SEN ta 'yan kasuwar Import and Export, Alhaji Yakubu Ɗanmaraɗi, na fatan ganin an zuba ido sosai kan jiragen da za su shigo da kuma waɗanda za su fita daga Jamhuriyar Nijar. Matakin na zuwa ne a wani lokacin da ake fama da ƙarancin man jirgin sama sanadiyar takunkumin da ECOWAS ta sawa ƙasar. Dalilin kenan masana ke gargaɗin gwamnatin Nijar da ta ɗauki wannan matsala da muhimmanci. Sanarwar da hukumomin ta ce ta umarci ma'aikatan da su tashi haikan, musamman ma waɗanda suke lura da sararin samaniya, domin hango ko kai komo na jiragen da za su ratsa ta ƙasar ta Nijar.